Mai sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan fitacciyar jaruma masana'antar Kannywood, duba da yadda ta yi fice a yayin da gaskiya take samun wasu kyautuka da dama, kamar yadda an yi announcement da cewa babu wata fitacciyar jaruma wadda ta kai ta kyau a fuska a yanzu haka. Duba da yadda mabiyanta suke kan ci gaba da koke-koke da nuna ƙorafi akan gaskiya ba sa jin daɗi yadda ake fitar da ita a cikin fina-finai da dama, kuma daga bisani shi ya kasance cewa an kashe ta. Duba da yadda suna bincike akan cewa me yasa hakan yake yawan faruwa, kamar yadda kuma fitattun daraktocin yadda suke kan nuni da cewa wannan jaruma da kuke ganin ta a yanzu haka, kamar abin da ya sa kuke gage fito da ita a cikin fina-finai da dama, daga bisani kuma shi a tarar da cewa ta mutu, haka rolin nata, karakter nata ya zo haka. Don haka bai sauraro, kamar yadda kuma wannan jaruman ta fito take kan ci gaba da bayani ma masoyanta gaba ɗaya da su kwantar da hankalinsu da cewa daga yanzu Allah ya yarda ba za su sake ganin ta a fim kuma an fitar da ita ba, kamar yadda kuma wasu ke kan ci gaba da nuna farin cikinsu da godiyarsu a game da wannan abin da fitaccen jaruman ta faɗa. Amma masu sauraro dai, kafin da mu suke muku wannan gundarin rahotanni daga bakin mai ita yatan wannan fitaccen jaruma masana'antar Kano a yanzu haka, da mu so don Allah da kusa da muku bayyana mana kalan naku ra'ayoyin. In kuma wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so da kusa da Allah da ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mai sauraro, cikakkun rahotannin namu dai kamar haka. A yayin da wannan fitacciyar jaruman take kan ci gaba da bayani da cewa a wannan fim inda ake ci gaba da ɗauka mai suna Gidan Sarauta, a yadda take kan cewa masoya mabibiyanta don Allah su tafi wannan shirin fim nan na Gidan Sarauta, a nan za su tarar da fina-finanta wadda da fitar da ita nan gaba. Duba da yadda take kan nuni da cewa kuma da ci gaba da fafatawa da ita a cikin wannan shirin fim na Gidan Sarauta ba tare da kuma an kashe ta ba ko kuma an cire ta ba, za su ci gaba da kallon ta kamar yadda suke buƙata. A yayin da kuma wasu masoyanta suke kan bayyanawa da kuma ba ta shawara na gari, yadda wasu suke kan nuni da cewa gaskiya suna mata farin ciki da hakan, amma kuma don Allah suna masu neman wasu alfarma a gare ta da cewa don Allah inda ta samu mijinta kuma da ta saya ta yi aure, ka ta ɓata lokacinta a gurin wannan shirye-shiryen. Duk da cewa dai su ma suna nuni da cewa sana'a ne kuma kowa da kalan nasa hanyar samun kuɗinsa, amma dai suna mata fata na gari, amma ta samu miji dai kar ta bi da ruɗin wannan samun kuɗin da take yi ta gagara shiga gidan miji da ta yi aure, da saboda kyautar nan ya dace da cewa ta zauna a gidan mijinta ne, a shawarar da wasu kuma suke kan ci gaba da bata kenan. To mai sauraro, a nan dai za ku dakace mu. In kuma wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da Allah za mu so da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode.